Da wani laifi ake tuhumar ka?
Laifin informer.
Eh?
Na informer.
Informer ne kai ko da kai ake aikatawa?
Da ni ake yi.
Raji'un. Wannan shine Salisu Abdullahi, wato mai anguwa a wata ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina, wanda mazauni wani ƙauye ne kuma mai muƙamin sarautar gargajiya ne da aka kama da hannu dumu-dumu wajen ruwa da tsaki a harkar informer. Abu ne na kaico na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ganin yadda ɗan uwa ake haɗa baki da shi ya kuma mai muƙamin sarauta ma a wannan matsala a ce da shi ake haɗa hannu wajen aikata wannan aika-aika domin neman abin duniya. Ya ba da gudunmuwa, ya yi informer wurin kai hare-hare a ƙauyuka da dama, ciki har da ƙauyen da yake da muƙami a cikin ƙauyen, da kuma yadda har ya taimaka wajen mutane suka shigo suka ɗauki kusan aƙalla mutane 17. Wannan abu da me ya kama? To idan haka ne muke ganin kamar irin wannan abun dai kawai da sa hannun masu ruwa tsaki a lamarin kuma da sa hannun su sarakunan nan. Na taɓa jin labari na wani soja da aka kai a wani yanki yake bayyana cewa ya kare tattara dukkanin masu unguwanni da masu sarautar gargajiya a yankin, ya ce daga yanzu duk lokacin da aka ƙara samun wannan rigima, wallahi tallahi shi masu muƙamin gargajiya zai kashe duk wanda ke shugabanta wannan yanki. Aka ce har ya bar yankin ba ƙara samun irin wannan abu ba. To sai gashi yanzu bayyana wannan bidiyo na wannan mutumin da kuke gani da ƙananan kaya haka, da hannunsa ya bayyana irin yadda aka yi ta faman haɗa baki da shiya wurin ganin wannan nasarar da ake gudanarwa a wannan yanki ta aikata mugun abu ga waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Gaba kaɗan zan sake muku hirarsa da kuma yadda aka yi da shi da yadda yake yi da kuma yadda aka yi har ya samu sa'a da kuma yadda yake ba da wannan bayanai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ba su da imani, ba su da kunya, ba su tsoron Allah, suna aikata komai akan abin duniya. Wannan wace irin duniya muke ciki ne gaba ɗaya? Mutum ya je ya ba da bayanai a zo da ke ‘yan uwansa musulmai, ‘yan uwansa na jini, saboda kawai son abin duniya. Kuma wanda da ka san su, ka san suke fama da rayuwa, kawai saboda baƙin ciki ko hasada ko kuma rashin son ci gaba ko kuma rashin mutuwar zuciya ko kuma rashin imani, ka ba da bayanai akan ɗan uwanka a zo a kama shi. Allah Ubangiji ya sauwaƙe ya mana dalili. Wannan abu sai dai mai addu'a, Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Bari kan cika ku da surutu in saka muku cikakken hira ku je da ta kaya tsakanin shi da wanda suka kama shi a wannan ƙaramar hukuma ta Raɗa.
Sunanka?
Ni mai unguwa Sale nake.
Ya kai magana da ƙariban jinka.
Salisu nake.
Salisu wa?
Salisu Abdullahi.
Mai unguwa.
Mai unguwa.
Kai mai unguwa ne?
Ni mai unguwa ne.
Wane gari kake?
Wala.
Wace ƙaramar hukuma ce?
Kanke Local Government.
A cikin Wala kake?
A cikin Wala nake.
To ga ka a hannun hukumar SWAT da ke Operation Charanchi Local Government Raɗa Ward. Da wani laifi ake tuhumar ka?
Laifin informer.
Eh?
Na informer.
Informer ne kai ko da kai ake aikatawa?
Da ni ake yi.
Hmm?
Da ni ake tafiya.
Da kai ake aikatawa. Za ka iya ma hukumar SWAT bayanin abubuwan da ka san an aikata da kai na ɓangaren kidnapping?
Gaskiya ne.
To ina sauraron ka.
An zo Wala mun kori shanu, an kori shanu.
Da me kuma?
Da mutane.
Mutum nawa?
Mutum 17.
Aka yi ne?
Aka kidnapping ne.
Kai da suwa?
Da su alƙali.
Alƙali ya sunan, wani gari yake?
Shi ma yana nan cikin Jobawa, gehen Wala ta arewa.
Ya sunan babansa?
Alhaji Tanimu, shi alƙali Tanimu sunan baban shi.
A wani gari kace?
Jobawa.
To sai wa?
Sai wannan Manu.
Eh?
Sai Manu.
Manu wani gari yake?
Nan Jobawa yake.
Eh?
Manu, nan Jobawa yake.
Ya sunan baban shi? Wani gari yake?
Nan cikin Jobawa.
Ya sunan baban shi?
Alhaji Dano.
Sai wa?
Shikenan. Na nan nisan.
Wanda aka yi da su a ina kenan?
Walawa.
Bindiga nawa aka zo da ita?
Shida.
Mutum nawa aka ɗauka?
17.
Sai me kuma?
Sai shanu da aka kora.
To sai ina?
Sai Mai Danko.
Me aka yi Mai Danko?
Mai Danko da aka zo ba da ni ba ne, ana gama ba nan. Mai Danko.
Mai Danko.
Ya haƙuri, Mai Danko.
Eh.
Ta yamma da mu ba.
Eh.
Wadda aka gangara har bakin gurbi. Ana ta wuta ba.
Gaskiya ne.
Da kai aka yi?
Da ni aka yi.
To me ka san an aikata a Maidanko?
Mai Danko an kora mutane da shanu.
To mutum nawa aka ɗauka Mai Danko?
Mutum da aka ɗauka, to ai wasu sun kukuce sun dawo.
Eh, aƙalla mutum nawa aka ɗauka?
Za a ɗauki kamar 10 ne, 16.
Sai me?
Sai shanu.
Bindiga nawa aka zo da ita Mai Danko?
Mai Danko an zo da bindiga shida.
Da wa da wa kuka shiga Mai Danko? Wa'anda ka sani.
Wa'annan ne Manu alƙali.
Mano gidan wa yake?
Gidan Alhaji Dami.
Wani gari?
Nan Joba.
Sewa?
Sai alƙali.
Gidan wa yake?
Nan gidan su Tanimu.
Wani gari?
Wala. A nan dai cikin Joba duk da ke kusa da kusa ne, ga Joba nan ga shi nan.
Sewa?
Sai ni.
Su su biyu sai kai kai ɗaya? To kai ya Na?
Baban gida ni Salisu sunana.
Sai waye kace?
Baban gida kuma ya faɗi.
To. Abin da ke so in tambaye ka, tsakaninka da Allah ka jin tsoron Allah da mutum.
Haka.
Ba sharri kake musu ba?
Ba magana sharri ciki.
Tsakaninka da Allah, in ka masa sharri akwai Allah.
Akwai Allah.
Duka wannan abubuwan da ka faɗa an aikata da ku?
An aikata, ranka.
Hmm? Na farko da aka yi na Walawa, nawa aka bada kuɗin fansa?
Na farko da aka yi wala, an haɗa miliyan 12 an kai.
Nawa aka baka?
₦50,000.
Na Mai Danko?
Na nan 100,000, na garin mu, na nan Wala 50,000 ne. Na mai Ni ɗan cikin Walawa ne.
Kai ɗan cikin Walawa ne? A garinku aka zo aka yi da kai.
Haka ne.
To Mai Danko fa?
Mai Danko ba garin mu bane ya gasa.
To.
Ina yamma da
Nawa aka baka da aka je Mai Danko, da kuka je Mai Danko?
Shi ne aka bani garin.
Wa kama su?
Manu.
Tsakaninka da Allah.
Tsakanin da Allah kenan nake gaya maka.
To alhamdulillah, banda nan fa?
Ba wani wuri ne.
Babu. Yanzu wannan abin da kuke aikata alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne.
Wannan bayani da kake mana, akwai wani zara ido da aka yi ma na tilasta wanda ya kamata ka faɗi wani abu?
Babu.
Akwai wani abun da aka yi ma ya tilasta ka dole sai ka faɗa? Kayi niyyar?
In faɗi ba.
Alkhairi ne?
Ba alkhairi ba.
To wani kira za ka iya yi ga 'yan baya masu aikata wannan abun?
Ina neman 'yan baya su tsaya su yi nazari, su yi tunani, wannan huɗan ba huɗa ba ce, sai a bari su barta. Kuma ni ma ina neman ahuwa a wurin ka taimake.
Banda wa'annan mutanen babu wasu wanda ka sani daga ciki?
Wallahi babu wasu.
Sauran daga ina suke zuwa?
Daga yamma suke tahowa kan mashin.
Yamma ina?
A wannan raɗin haba. Ba nan.
Ina?
Yamma ne can hanyar ka wuce saya ka je ka wuce 'Yan Tumaki.
Daga 'Yan Tumaki suke Ina suke aje mashinan in sun taho?
'Yan Tumaki.
Ina kuke haɗuwa da su?